Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ci gaba da ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki ta fannin ƙoƙarin kame duk masu sace-sacen wayar hannu da ƙwace da fashin wayar hannu a hannun al'umma a jihar Kano. Rundunar 'yan sandan ta yi nasarar ƙara kame wasu waɗanda suka yi ƙwacen wayoyi da dama a hannun al'umma a kan manya-manyan sassan titunan da suke jihar Kano, wanda insha Allahu a yanzu za mu yi ƙoƙari mu sada ku da SP Abdullahi Haruna Kiyawa a ga yacca rundunar 'yan sandan ta ci gaba da ƙoƙarin kame duk masu sace-sacen wayoyin hannu a jihar Kano. Yanzu za mu iya cewa in Allah ya yarda ƙarshen ɓarayin wayoyin hannu da sauransu a jihar Kano ta zo ƙarshe, duba da yacca rundunar 'yan sanda ta jihar Kano take ta ci gaba da ba da himma wajen ƙoƙarin kame su. In Allah ya yarda yanzu za mu haɗa ku da SP Haruna Kiyawa a ji cikakken bayani tare da bayyana wannan ɓarayi da aka kama a jiya insha Allahu.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A kamar yadda mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Usman Alkali Baba, PSC daga NPM NIFS FDCCFR, wato ya bada umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. A sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda ya kama aiki ranar 2 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, wato ranar Talata kenan. Daga karɓar aikinsa a jihar Kano ya samu rahotanni da dama na yadda waɗansu ɓata gari wato suke fitowa da makamai, suke tara wasu tituna na jihar Kano su ne wa mutane wato fashi, musamman fashin wato wayoyi, kamar titin Zoo Road, titin BUK, titin Hadejia Road da dai sauransu. A bayan ya tattara wannan bayanai, alhamdulillahi dama ƙwararre ne a sashen wato tattara bayanan sirri, wannan ce ta sa aka zauna da sauran gamayyar jami'an 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha, ya kuma ba su umarnin lalle lalle a yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma a tabbatar da cewa an tsaftace jihar Kano, wanda dama akwai wanda aka kama a hannu. Sannan kuma a ranar 6 da ranar 7 ga wata, wato Asabar da Ladi kenan, aka kai daga kammala wato wani ɓangare daga aikin, aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, ga su gaba ɗayansu an kama su da ga su nan a dai sau da ake amfani da shi wajen fashi na kayan mutane, musamman waya da babura, sannan kuma da makamai da ake amfani da su wajen yi wa mutane illa ko kisa ko rauni da kuma wato yi musu fashi na kayayyakin su. Haka zalika waɗannan wayoyin da kuke gani a wurin waɗannan matasa gaba ɗaya, a cikin waɗannan kwanaki biyu an kai ga nasarar kama waɗannan wayoyi a wurin su, mafi yawanci na mutane ne ma ba a san masu su ba, wayoyi guda 28, wanda a cikin wayoyin nan guda 28 da wayannan batira an kikkira mu a cikin mun samu mutum huɗu wanda suka kira bayan an buɗe wayoyin sun ce nasu ne. To waɗannan wayoyin da kuke gani gaba ɗaya za mu nuna muku su, sannan kuma ko Allah zai sa masu su su gani, kuma ga sunan dama muna tambayar su ɗaya bayan ɗaya wuraren da suke wannan aika-aika ko in ce wannan fashi da makami, wanda kuma za mu bibiya insha Allah duk masu wayoyin nan gaba ɗaya wato za mu nemo su. A zan yi da yaran da za su gane. Na farko da su 'yan fashin ga su nan, wannan layi na ɗaya da layi na biyu da kuke gani gaba ɗayan su layukan nan guda biyu, wannan duka su ne 'yan fashin waya na biyu. Wancan layi na ƙarshe daga wancan na farkon gashi can na kusa da dai saunan gashi nan zuwa wancan gashi can, gaba ɗayan su su ne waɗanda idan an je an yi fashin waya suke siyan kaya na fashi ɗin, gasu nan. Wancan kuma na ƙarshe ƙwararru ne, ga wani mai gashi can da su sauran guda biyu, ƙwararru ne wajen in an yi fashin wayan mutane su yi amfani da wayar kuma su yi musu sata ta akawun ɗinsu. To wannan kama waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne, wanda zan ɗauko wasu daga ciki a ku ji abin da suke aikata. Kai taso, wannan shine mun kamo shi bayan ya samu 'yan mata ya yi musu rauni, ɗaya daga nan ya musu rauni, sannan kuma ya musu fashi da makami. A kai ma taso, kai ma direba da ya sau taso, kai ɓarawon nan da yake siyan kaya taso, kai ma ɗan gajere, ku hau layi gaba ɗaya duka za mu tambaye ku. A dawo da farko, kai ma je ka cika kawo layi, matso kusa daga kanka mana. Menene sunanka?
Sunana Walid.
Na?
Walid.
Walid wa?
Abdullahi.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Tarauni.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Kwacen waya muka yi.
Kwace ko fashi?
Fashi.
To ya kuka yi?
Wuka muka zare, muka ga wata a hanya, muka tare ta, muka buga mata wuka, muka karɓi wayarta.
A ina kuka buga mata wukar?
A hannun.
Wace irin waya ce?
Samsung ce.
Ya aka yi da ita?
Sai da ita aka yi.
To. A ina aka yi abin?
A nan wajen Ɗorayi ne.
Bayan ita fa?
Sai wata a nan kusa da layin su nan baya, mun dawo mun fito daga layin nasu za mu tafi, sai muka haɗu da wata, su biyu ne da muka karɓo waya.
Ya aka yi da wayoyin?
Siyarwa muka yi.
To da me kuke amfani abin hawa wajen yin aikata wannan aika-aika?
Babur.
Eh?
Babur.
Babur. Kun kai shekara nawa kuna yi?
Gaskiya ba mu shekara ba, don wannan shine karo na biyu da muka yi.
Yi min magana da ƙarfi, kai kuma sunanka?
Sunana Aliyu Umar.
Kalli kyamarar.
Aliyu Umar.
Shekaru?
18.
Unguwa?
Jakara.
A ina kake da zama? Kace?
Tudun Nufawa, Jakara.
To, me kai aka kamo ka?
Kwacen waya a babur.
Da me kuke amfani?
A babur muke amfani.
Da wani makami kuke amfani?
Ɗan buda.
Ina yake?
Gashi nan.
Shi ne wannan? To, kun kai shekara nawa kuna yi?
Wannan shine gaskiya karo na uku.
Gaskiya fa za ka faɗa.
Shine karo na uku.
Ina da ina kuke tarewa?
Mu 'yan rake muke tsayawa.
Na?
'Yan rake.
Da me da kake sha?
Ni ba abin da nake sha.
Mu je na gaba. Suna?
Sunana Nasiru Ibrahim.
Shekaru?
Shekara ta 20.
Unguwa?
Sharaɗa.
To ba mu labari, kai wace rawa kake takawa?
Ni har ga Allah ina kawo adai sau, muna fita muna kwacen waya.
Fashi ko ƙwace?
Kwacen waya.
A ina da ina kuke yi?
Daga Zuro zuwa Haji Kyau.
Waye mai adai sau?
Ni ne mai adai sau.
To me ake bakan an yi?
Suna bani 10,000.
To sai wannan gajeren da kuke gani su ne masu siyan kaya. Sunanka?
Ahmad.
Shekaru?
Suleiman, 20.
Unguwa?
Sharaɗa.
To me kai aka kamo ka?
Na sai wayar sata ne.
Na?
Na sai wayar sata.
A wajen wa?
A wajen wani mai shan asali.
Ka sai sun kai guda nawa?
Guda uku.
To ya kai kake yi?
Ahmad.
Na? Eh, ka kai shekara nawa kana sai irin wannan kayan?
Ɗaya.
Na?
Shekara ɗaya.
Ka san na sata ne?
Na sani.
Kake siya? To me yasa kake siyan na sata? Kai ba mai dan gashin can fito. Dan yahu yahu nan fito. Ka biya mana me kai. Ina jin ka.
Na sani.
Ka sani kake siya. Suna?
Nasiru Yunusa.
Na?
Nasiru Yunusa.
Shekaru?
23.
Ina kake da zama?
Zage.
To ga kai me kai, kallo mu nan.
Eh, an bani waya ne na sai kati.
Na?
An bani waya ne na cire kuɗi a cikinta.
Ka cire kuɗi. Ka kai shekara nawa kana irin wannan abu?
Maganar gaskiya ba aiki na ba ne yanda ya kamata. Shi ma muna tsaye a bakin layin da yake dan unguwanmu ne, sai ya bani wayar da kuma na cira, ni ban ɗauki wani abu a ciki ba. Kawai na bashi wayar sai ya ci gaba da tafiya.
To hakan da dai ne?
A ba daidai ba ne.
To ku zauna. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda ɓata gari suke a jihar Kano a tsaftace, a tabbatar da cewa a tsaftace wato wannan jiha. Muna kira ga irin waɗannan ɓata gari su sani da su 'yan fashin wayan da masu siyan kayan wayan da kuma su wayancan waɗanda ake kai musu wayoyin mutane suke musu sata account. To inda a jihar Kano ne, duk wanda ya fito fa za mu yi amfani da duk abin da ya kamata na ganin cewa mun yi maganin su. Duk wanda ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, muna tabbatar muku da cewa ba za mu taɓa bashi wato ya sake ba. Kuma alhamdulillah wannan aikin za a ci gaba da yi sai an tabbatar da cewa duk irin waɗannan ɓata garin wato sun zo hannu gaba ɗayansu da laifukan da aka kama su da su. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfana a gaban kotu. Wayoyin nan da kuke gani waɗanda ba a samu masu ba, za mu ɗauki hotunan su, za mu buɗe su gaba ɗaya. Sannan Allah ya sa masu sun gani, za mu sa lambobin waya a ƙasa a kowace yadda za a samu a kira kai tsaye, kuma za a kira mu a lambobin waya kamar haka domin wato a yi bibiya. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Muna godiya a kowane lokaci da gudunmawa da kuke bamu. Jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, masha Allahu, wannan shine yacca rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kame ɓarayin wayoyin hannu da 'yan sara suka da sauran ɓarayi a jihar Kano.
Tare da fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba jami'an tsaro nasara wajen kame dukkanin masu laifi don al'ummar ta zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare.